Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ya cuci wani, to yayi maza su warware tun a nan duniya, tun kafin a je ranar da da zinari da azurfa da dala da pounds da sefa ba sa aiki, sun tashi daga aiki a wannan. Kafin a je wannan ranar, yi ƙoƙari ku warware. Saboda in ka kuskura ka ɗauki hakkin wani ka tafi da shi wannan ranar, ba ko wanda zai iya maka komai. Domin Annabi ma ya ce kana nufo shi zai ce ai can ni ba zan iya ma komai ba. To in manzo Allah ya ce shi ba zai iya ma komai ba, ya riga ya ma bayani, ai yadda ya gaya ma, ya maka bayani filla filla, innal halala wa innal harama, kowanne an maka bayani, ka je ka faɗa ko to ka je ka san yadda za ka yi. Kuma duk da an ma bayanin halal da haram ɗin, kuma aka yi ta maka bayani, in ka san ka yi cuci, ka yi maza ku warware. In ka san ka zalunci wani, ka yi maza ka je ku warware. Ka ƙi kai zauna ka yi ƙememe, to wannan ba zai ƙwace ka ba. Saboda haka wato wannan hadisin malamai suna kawo shi a babin girman hakkin mutane. Hakkin mutum sai yafe maka ba sai in shi mutum ɗin ya yafe maka. To saboda haka ake son kai iya ƙoƙarin ka ka kiyaye abin da yake hakki ne na mutum, dan yana da muni kuma yana da haɗari. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga ɗaukar hakkokin mutane. Duk abin da aka ce za ka shiga hakkin wani, to ka guje shi. Shi yasa magabata suke kyamar aikin gwamnati fiye da komai, da babu inda ake samun haƙƙoƙin mutane kamar a me? A cikin aikin gwamnati. Abu ne na al'umma duka. In kwandala ɗaya ka ci ba bisa haƙƙi ba, to ta al'umma ce gaba ɗaya ka cinye. To ya za ka yi ka warware wannan matsalar? Shi yasa za ka ji an ce an ba wa mutum aikin gwamnati ya gudu, daga nan shine dalilin barinsa garinsu. An duba an ga babu wanda ya kamaci abin kamarsa, ba wanda ya dace da abin kamarsa, ana ayyana sai ya gudu, sai a neme shi a rasa shi. Kawai shiga duniya ma ya ɓata, shikenan a huta, ya mai sauƙi. Amma kaga yanzu mutane babu abin da suke nema kamar wannan, musamman kuma aikin gwamnatin ma, inda ifi ma masifar dama shi ake nema, inda zaka je kai ta kwasar hakkin mutanen nan ake so ma aje. Saboda yadda muka mai da Allah wasa, da yadda muka mai da ma maganar alkiyama da su mutuwa da tashi da isa, duk muka mai da su kawai kamar wani shafa labari shuni ne. Na rantse da Allah, da mutane suna jin abin a ransu da gaske, sun yadda gaskiya ne, ba za su na shiga ciki ba. Amma da yake an mai da abun wasa, shi yasa kawai mutum ji ke kawai ai almara ce, ko ya haɗu da wani shaƙiyin malami ya hure wa mutum kunne. Sha ba mun ga nan zikirai nan iri iri, in kana kaza shikenan duk za a yi kiliyarin zikiri ɗaya in kai sai dai ka biyo bashi. Wala haka, wala mala haka ake gawa mutane.
Akwai malamin da ya ce mun ka samu wajen ɗiba ka ɗiba.
Ka ji ko? Wallahi mala akwai malamai du'atun ala abwabi jahannam, musamman ma yanzu da aka shiga matsalolin rayuwa sun yi yawa. Wallahi tallahi ka akwai wanda ma malamin ne mai nasiha suna shan kwana, wani kuma shi daban, shi ma malami ne yana wajen a wurin ko bai ce komai ba, amma suna shan kwana ce kai rabu da shi, kai kaza ma ko kabbata mu ba ka san mana. Wallahi tallahi ya ce kawai ka kwasa ka rabu da su, wayannan irin wannan ƙarya yake. To kaga suna nan, to sai mutum ya ji abin kawai ai duk almara ne. Wani ya ga to kaga ai tunda malami ne ya faɗa ai shikenan. Ai wannan malamin ana zuwa lahira wallahi ya sha kwana ne wanda za ka yi ka rasa shi, ya riga ya kai ka ya baro ka. Kuma kai saka je wajen Allah ka ce ai malam wane ne ya ga, a ina ruwan Allah, kai mahaukaci ne. Gaskiya ba fili take. Kai ma ka san kawai ya gaya ma abin da ya daidai da sa ranka ne, kana jin daɗi shikenan sai kai ga ai wani ya sha karatu, shikenan sai ka biye shi. Amma a ranka ka san ba gaskiya ba ne, kawai kun haɗu ne a kan san zuciya. To wallahi jama'a, duk wani abu da aka ce hakkin mutane ne, haɗarinsa ya kai, musamman abubuwa da suke na al'umma ne kamar abu na aikin gwamnati. Yanzu kuma babu abin da mutane suke sakaci da shi kamar sa. Da mutane sun san balbalin bala'in da yake cikin aikin gwamnati, musamman wuraren da kake da haƙƙoƙin mutane da yawa a kanka, na rantse da Allah da mutane sun san balbalin bala'in da yake ciki, da ba za su yarda ba su shiga. Ko za a baka albashin da ya kai fan taɓa sama, na rantse da Allah ba za ka shiga ba, ba za ka yi ba. To amma da yake mutane ba a sani ba, Sai aka mai da abun alwara, aka mai da shi wasa, musamman ma aikin gwamnati ma irin masu Najeriya gaba ɗaya dama aikin ma ƙarya ne, gaba ɗayansa akan ƙarya aka gina shi. Ƙofar wutar ce gadan-gadan aka buɗe ma kawai, gatan kan hango jahannaman gata can, ka je ka shiga. Wallahi na rantse da Allah. To irin wannan iskancin in ka samu dama ka roki Allah ya raba ka da shi, kar ka yadda ka shiga. Kai ne an ɗauke ka aikin gwamnati, rayuwarka kana buƙatar 400,000 a wata, sai ya zama 120,000 ake baka. A ina za ka samo 280,000? Ina za ka samo ta? Kaga ai halaka ta samu. Rayuwarka kana buƙatar 400,000, an ɗauki 120,000 an baka. To ya za a yi baka halaka ba? Ya za a ce ba za ka kauce ba? Kuma ga nan kuɗin kuma kana gani ina gittawa a gabanka. An ɗauki mota an baka, kuma an ce da ita za ka yi aikin, kuma ba a baka ko sisi na mai ba, kuma albashinka ma duka da za ka ɗauka ka sa ba zai iya riƙe motar ba. Kuma in baka yi aikin ba kuma wani oganka na sama zai zo izare ma ido ya ce ma why. Ba haka ba ne? Allah, me yasa baka yi aiki ba? Ya kamar bayani. To dan Allah me aka ce ka yi? Mutum yanzu aka ɗaure shi aka jefa shi ruwa aka ce kar ya jike, zai yiwu? To fa yanzu abin da ake wa ma'aikatan gwamnati kenan galibi. Kamar ka ɗaɗɗaure mutum ne sai ka ɗaga sai ka jefa shi a teku, sai ka ce iyaka iyaka an tabtalla bil ma, ka kuskura ka jike. Ai ka san ƙarya ne sai ya jike. To haka fa ake musu. A ɗaukan ta meman ofis a baka, babu wani impress ko na naira ɗaya. Kuma albashin ka ma gaba ɗaya da zaka ce ka mai da shi impress na ofis ɗin bai sai riƙe ofis ɗin ba. To me aka ce ka yi kenan? Duk wani abu da aikin yake buƙata ba a baka ko ɗaya ba. Kila kana buƙatar abu ya kai 10 ba a baka ko ɗaya. To ya za ka yi? Me aka ce ka yi kenan? An ce kai ne darakta ko kai ne in charge a waje kaza, ga jama'a nan sun zo sun cika sun yi layi suna buƙatar aikin, kai kuma duk abin da zai sa kai aikin ba a baka ba. To yaya za ka yi kenan? Kaga abin da ake cewa kawai ka san hanyoyin da za ka bi, kawai ka je ka yi. Kai kuma kaga daga nan shikenan shedan ya buɗe ma manhaja mai kyau. Kana dan shashimawa buƙata taka ta 100,000 ne, kana dan tabawa sai ka ji miliyan ta shigo. Sai a'a tab ashe shikenan kawai sai kana ta harkokinka yanzu ba abin da yake ba, Allah dai ya kiyaye. To duk irin wannan in ka sami yanda za ka yi ka fita maza ka bar wannan irin abu, ya fi maka alheri, saboda halaka ce. Kuma an ƙi a zauna a gyara. Ka ji bayanan da shugaban sojojin Najeriya ya je a gaban majalisa, a nan za ka ga hallaka bi ainiha, ka gane cewa gaba ɗaya aikin gwamnatin irin na Najeriya ƙarya ne, akan ƙarya da iskanci kawai aka gina shi. Ka ji wai soja har yanzu akwai wanda albashinsu bai kai 50,000 ba. Soja fa, da manya da ƙananu, kuma allowance ɗin bai ɗaya ne ake bayarwa, wato da kurtu da second lieutenant da lieutenant da captain da duk haka abin yake bai ɗaya. Ni nawa ake ba su ma? 1,500 ko a wuni. Wato malam ka ji abin wallahi sai ka zubar da kwalla, sai ka yi kuka. Halin fa da ake ciki kenan a Najeriya, kuma wai shi zai kare rayukan mutane. To dan Allah ta yaya? Idan ka zo ka samu ɓangaren police ma in suna maka bayani, in ka ji abin da yake ciki sai kai ta mamaki. Shi yasa kawai an basu sun zama mai fara'is. Kun gane ai? Wato an basu kai sun zama muftarisun, mu kuma talakawa mun zama mu ne mai fara'is. Kawai dabbar farauta ce da abun farauta, wallahi tallahi haka ake. Kaga su suke riƙe da kansu kenan. Dan abin da ake ba su yanzu, mutum an ɗauke shi daga nan an kai shi Enugu ko an kai shi Port Harcourt ko a yini a lalace, duk bakin talaucinsa, duk manejin da zai yi a yini yana buƙatar 6,000, kai kuma kana ba shi 2,000.
Yini kuma ka ce jami'in tsaron ka ne, ka ɗauki ƙatuwar bindiga ka bashi. Dan Allah, me kake so yayi? To wannan fa ita ce fa Najeriya da muke ci. Shi yasa an ka gansu sai ka ga har abin tausayi, ka ga gaba ɗayan su a jajje ma a kokkoɗa, ba sa cikin hayyacin su. Idan ka je ka irin su Saudiya, ka ga kurtu ne na police, amma ya fi kwamishina na 'yan sandan jihar ku a ƙasar ka kwarjini. Na rantse da Allah, I'm telling you, ya fi shi kwarjini, kuma albashinsa ya fi na kwamishina. In kai lissafin albashinsa a Nigerian money, sai kaga kurtu ne na ɗan sanda yana ɗaukan 800,000. To ko kwamishinan 'yan sanda yana ɗaukan wannan kuɗin ne? A yi jimman aka shashe ma.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun Gode.